Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma CEDEAO ta sanar da ware wasu makudan kuɗaɗe zuwa wasu ƙasashe da suka hada da Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar. Yayin da sojojin Jamus na ƙarshe da aka tura ƙasar Mali a yammacin Afirka a wani ɓangare na tawagar wanzar da zaman lafiya ta MINUSMA kenan suka kawo ƙarshen zamansu a wannan ƙasa. Za mu je kuma ƙasar Libya, inda Libya ta mayar da hankali ga bakin haure 1,000 da suka fito daga ƙasashen Masar da Najeriya. Akwai ɗauke labaran wasanni da kuma su labaran daban. Sai a gyara zama domin sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Kamar yadda aka sha kanin labaran duniya, ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma sai da yawo ta sanar da ware wasu makudan kuɗaɗe a matsayin tallafi ga ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar domin fada da ayyukan ta'addanci. Abdurrahman Gambo Ahmed na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙungiyoyin kimanin 20 da suka rattaba hannu sun yi kira da a gaggauta buɗe kan iyakar Nijar da Benin, wadda aka kulle ta sakamakon takunkuman da ECOWAS ta laftawa ƙasar saboda juyin mulkin sojoji. A wani taro da suka gudanar a ranar Lahadi da ta gabata, shugabannin ƙasashen na ECOWAS sun jaddada takunkuman da suka sanya wa Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a cikin watan Yulin da ya gabata. Shugabannin na ECOWAS sun kuma buƙaci mayar da mulki ga farar hula cikin ƙanƙanin lokaci kafin su sassautawa ƙasar takunkuman. Sai dai a cikin wata sanarwa da ta fitar, gamayyar ƙungiyoyin agajin da ta ƙunshi Oxfam da Save the Children har ma da Medecins du Monde ta yi kira da a buɗe kan iyakar Benin da Nijar domin shigar da kayayyakin jin kai cikin gaggawa. Sama da mutane miliyan 4.300 ke cikin buƙatar taimakon gaggawa, kamar yadda ƙungiyoyin suka yi gargaɗi. Ko da yake ECOWAS ta ce tuni ta ba da izinin shigar da kayayyakin jin kai cikin Nijar saboda talakawa, amma sojojin da ke mulkin ƙasar ne suka yi buris wajen ƙin amfani da damar da aka bayar.
A gaida Abdurrahman na Gambo Ahmed. Burkina Faso, kimanin mutane 30 ne wasu mutane da ke sanye da kakin soja suka kashe a yankin yammacin ƙasar. Al'amarin da ya ƙara tabbatar da halin matsi da tashin hankali da al'ummar ƙasar ke fama da shi daga tashe-tashen hankulan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke ci gaba da shuka ta'annati a ƙasar da ke yankin Sahel. Sojojin Jamus na ƙarshe da aka tura ƙasar Mali a yammacin Afirka wani ɓangare na tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato MINUSMA sun kawo ƙarshen zamansu a wannan ƙasa. Tsamin dangantaka tsakanin ƙasar ta Mali da wannan runduna ya biyo bayan gazawar dakarun wanzar da zaman lafiya na daƙile barazanar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman arewacin ƙasar ta Mali, wanda hakan ya sa majalisar sojin ƙasar ta buƙaci ganin sun fice daga ƙasar gabaki ɗaya. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar Mali, wacce ta ɗare kan karagar mulki a shekara ta 2020, ta ƙara zurfafa alaƙar da Rasha tun bayan da ta karɓi ragaman mulkin ƙasar, yayin da a lokaci guda ta ɓalle ko kuma ta kawo ƙarshen dangantakarta da ƙasar Faransa tare da neman tawagar wanzar da zaman lafiya ta fice daga ƙasar. A Najeriya, gwamnati ta bayyana aniyarta na sake fasalin kamfanin samar da wutar lantarki domin magance matsaloli da ake fuskanta. Ta ce za ta kaddamar da sabuwar dokar wutar lantarki ta shekara ta 2023 wanda ta fi dacewa da wannan lokaci da ake ciki. Ministan wutar lantarkin ƙasar, Mr. Adebayo Adelabu, ne ya bayyana haka. Kamar Musa Aiga, tsohon shugaban ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta Najeriya, ya ce tun a baya aka tafka kurakurai.
To, ai mu a lokacin da muka gaya wa 'yan Najeriya cewar gwamnatin da ta kirkiro wannan abun na Goodluck Jonathan ba ta yi wa 'yan kasa adalci ba. Amma a lokacin mutanen Najeriya ba su gane ba. Dama maganan sadda NEPA a bayi ta a cikin gaskiya da tsoron Allah a ciki ba. Sun yi ne dama na son zuciya na cutar da mutane a kasa gaba ɗaya. To a yanzu gari ya waye, kowa ya gano abin da dama muke gaya musu. Saboda haka kukan nan sai mun haɗu gaba ɗaya a matsayinmu na 'yan Najeriya. Kasan mutane ko tsoro ne ko kwaɗayi ne na wani abu, Allahu alam. In ba haka ba, ba kasan da za a zauna kamar haka mutane suna komai na lalacewa ba mai magana. Kagan lokacin privatization ɗin nan, in ba ku manta ba, ba irin protest da ba mu yi ba.
Kamarar Musa Iga kenan, tsohon shugaban ƙungiyar ma'aikata ta wutar lantarki a Najeriya. Muna dai Najeriya, inda ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya ce masu kula da harkokin sufurin jiragen sama za su fara tilasta wa kamfanonin jiragen sama su biya diya Ga fasinjoji da aka suka fuskanci jinkiri ko kuma aka soke tafiyar su kama daga watan Janairu na shekara ta 2024. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Libya ta mayar da hankali ko kuma ta mayar da akalla bakin haure 1,000 daga da suka fito daga ƙasashen Masar da Najeriya waɗanda ke zaune a ƙasar da ke arewacin Afirka ba bisa ƙa'ida ba. Kamar Sale na ɗauke da rahoto a kai.
Shugaban hukumar kula da shige da fice ta ƙasar, Janar Muhammad Barda, ya ce an kai 'yan ƙasar Masar 664 da aka kwaso su da motar bas iyakar Ibstim da ke ƙasar Masar, wacce ke da nisa kilomita 1,400 daga babban birnin Tripoli. Ya kuma ce akwai 'yan Najeriya 300 da aka kai su filin jirgin sama don mayar da su gida. Libya da ta faɗa cikin rikici ne tun bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Gaddafi a shekarar 2011. Kuma tun daga lokacin ta zama haramtacciyar hanyar da 'yanci rani ke amfani da ita zuwa Turai. A wani makamancin aikin mai da bakin haure da Libya ta yi a watan da ya gabata, akwai 'yan ƙasar Masar 600 da ta maida gida, sannan akwai wasu mutane 250 da ta maida ƙasashen Nijar da Chadi.
A gaida Kamis Sale. A Senegal kuma, a jiya Talata ne kotun ƙasar ta bayyana cewa za ta yi nazari da kuma bayar da hukunci na ƙarshe dangane da takaddama da take da kwai tsakanin Usman Sonko, jagoran 'yan adawa, da kuma gwamnati. Tun bayan ranar 17 ga watan Nuwamba babbar kotun ƙasar ta yi watsi da mataki na mayar da Usman Sonko cikin jerin sunayen 'yan takara a zaɓen ƙasar na Senegal. A halin da ake cikin zaka, an soke hukuncin da aka yanke masa na farko tare da maido da haƙƙinsa na ɗan ƙasa, in ji lauyoyinsa da ke kare jagoran ɗan adawar. A ranar 15 ga watan Yulin shekara mai kama 2024 ne ƙasar Rwanda za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu. Bayanai daga hukumar zaɓen ƙasar a jiya Talata na bayyana cewa shugaban ƙasar Paul Kagame zai sake tsaya takara a karo na huɗu.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Ƙasashe 193 ne suka kaɗa ƙuri'a zaura Majalisar Ɗinkin Duniya kan ƙuduri da ke neman tsagaita wutar dindindin da nufin kawo ƙarshen hare-hare da Isra'ila ke kai wa yankin Gaza. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da alƙaluma na Falasɗinawa da Isra'ila ta kashe ke kaiwa 18,000. Azima Bashir Amin na ɗauke da rahoto a kai.
To wannan zaman kaɗa ƙuri'a da aka karkare a cikin daren Talata wayewar yau Laraba ya samu amincewar ƙasashe 153, yayin da wasu 10 suka kalubalance shi, ciki har da Amurka da Isra'ila, sai kuma wasu 23 da suka ƙaurace wa zaman. Jakadun Saudiya da Masar a zauren majalisar sun gode wa ƙasashen da suka kaɗa ƙuri'ar goyon bayan tsagaita wutar a Gaza, inda suka ce zaman ya nuna yadda ƙasashen duniya ke son kawo ƙarshen zubar da jinin Falasɗinawa. Zuwa yanzu dai fiye da kashi 80 na al'ummar Gaza miliyan 2.300 sun rasa matsugunansu, kuma kaso mai yawa na waɗanda aka kashe mata ne da ƙananan yara, sai tarin jami'an kiwon lafiya da 'yan jarida. Bayan rashin nasarar makamancin zaman a Juma'ar makon jiya, wanda Amurka ta hau kujerar naƙi tare da goyon bayan ci gaba da zubar da jinin Falasɗinawa a yankin na Gaza, Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya yi amfani da sashi na 99 wanda ya ba shi damar amfani da kujerarsa don gargaɗin barazanar yaƙin ga zaman lafiyar duniya da kundin da rabon da a yi amfani da shi tun a shekarar 1971.
A gaishe ki Azima, kada ke nisa. Wannan rahoton leƙen asiri daga Amurka ya yi kiyasin cewa yaƙin Ukraine ya yi sanadin mutuwar sojojin Rasha 315,000, yayin da wasu da dama suka kuma jikkata. Sojojin na Rasha sun kuma yi asarar tankokin yaƙi 2,200 daga cikin tankunan yaƙi 3,500 da suke da su kafin farkon rikicin. Mahalarta taron duniya kan matsalar sauyin yanayi na COP28 a birnin Dubai sun gaza cimma matsaya guda kan buƙatar daina amfani da nau'ikan makamashi masu gurɓata muhalli. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka, CAF kenan, ta bayyana Victor Osimhen ɗan Najeriya a matsayin gwarzon ɗan wasan wannan shekara, yayin da Asisat Oshoala ita ma daga Najeriya a matsayin wadda ta lashe ɓangaren mata. Wannan nasara ta Osimhen da Oshoala ta kawo ƙarshen shekaru 24 da Najeriya ta kwashe ba tare da wani ɗan wasan ta ya samu lashe wannan kyauta ba. To dangane da wannan nasara da 'yan wasan Najeriya suka samu, Bashir Ibrahim Dirsha tattauna da tsohon sakataren janar na hukumar ƙwallon kafar Najeriya, Honorable Sani Ahmed Toro, kuma ga yadda zanta tasu ta gudana.
Honorable Sani Ahmed Tero, da farko ya kaji da cewa bayan shekaru 24, wato lokacin da kuke jagorancin hukumar ƙwallon kafar Najeriya, ba a sake samun wanda ya samu lambar kyautar CAF ta gwarzon ɗan wasa ba sai a wannan karo.
To, alhamdulillah, aƙalla muna raye mun sake ganin ɗan Najeriya ya samu wannan martabawa, ya samu wannan kofi wanda ake ce African Footballer of the Year, kuma har ya haɗu da kuma ita ma na mata, ita ma ta zama na ɗaya. Wannan ya tuna mun da 1999 lokacin da Kanu da suka haɗu da Messi, wannan na mata, wannan na maza.
Na'am. To wannan nasara ta Victor da ita Asisat Oshoala ya baka mamaki?
Bai ba mamaki ba. Duk da dai ga Super Eagles da yawancin wasanninsu da ƙyar muke yin nasara, amma dai shi ya nuna cewa tun daga farko yana under 17 ya tsaya ne kawai ya ga cewa lallai ya yi suna a duniya. Kuma in ka ga wasanninsa da yake yi, za ka tabbatar cewa ya tuna mana da su 'yan wasan nan da nake faɗa, su Kanu Nwankwo, su Victor Ikpeba, su Emmanuel Amuneke, su JJ Okocha, lokacin da Najeriya Najeriya ne a ƙwallon ƙafa, wanda duk duniya ta san duk lokacin da za a yi wasa ana tsoron Najeriya.
To Honorable, ganin irin gibin da aka samu shekaru 24, ana iya cewa ba a samu wasu jajirtattun 'yan wasa ba ne yasa Najeriya ba ta samu wannan lambar girma ba?
Gaskiyar maganan shine bayan 'yan wasa ba mu samu masu ƙwazo ba, ba mu masu samu son Najeriya ba, ba mu samu masu son neman suna ba. Wannan shine matsalan da muke da shi a ƙwallon ƙafa a Najeriya. Tabbas dole sai an tashi tsaye an ga yadda duk 'yan wasan da za a zaɓa ɗin nan an zaɓe gwanaye, kuma ya kasance mai horar da 'yan wasan nan ya kasance mutum ne wanda yake so shi ma ya suna a duniya. Muddin aka yi wannan shine za a samu 'yan Najeriya da za su tasowa su je club club na waje, har kuma a san sun yi iyakan ƙoƙarin su kuma har su kawo ga wannan matsayi.
To kamar wane tasiri wannan nasara ta Osimhen da Oshoala za su yi wa harkar ƙwallon ƙafa a Najeriya?
Na farko dai su 'yan wasa za su san cewa abun dai bai kubuce musu ba. In suka tashi tsaye tabbas za a yi ta samun irin wannan, kusan kowane shekara za a samu. In suka tashi tsaye suka yi iyakan ƙoƙarin su kamar yadda waɗannan suka yi iyakan ƙoƙarin su. Na biyu, ga gasa na World Cup wanda muna ta ƙoƙari ne mu ga cewa mun yi nasara mun samu shiga. Ga wasa na Afirka, na African Cup of Nations. Waɗannan zai ba wa su 'yan wasan mu ƙarfin gwiwa su tashi tsaye, saboda sun san ana lura da su, sun san cewa lallai duniya tana ganin su, kuma in suka tashi tsaye suka yi ƙoƙari za su yi nasara, kuma babu abin da zai gagare su. Amma dai babban abun ya tabbatar cewa sun sa Najeriya a gaban su, sun sa kuma wa kansu su ma cewa don su samu suna, don wayannan abubuwa guda biyu su suke damu. Yawa dan wasa ba za ka tashi tsaye ba kawai kai kana so ne kawai mai horar da 'yan wasa kawai ya saka ka a wasa, ba za ka nuna cewa lallai kana bugawa kasan ka ba, ba zai nuna kuma cewa kai ma wa kanka ma fa in kai nasara to kai ma ka samu nasara ne.
To Honorable Sani Ahmed Toro, tsohon sakatare jan na hukumar ƙwallon kafar Najeriya, mun gode sosai da wannan bayani da kamana.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ba tare ɓata lokaci ba sai mu je ga shirinmu na gaba. To madalla, tuwon ruwa ko bula abinci ne da ya daɗe a tarihi a ƙasar Hausa, wanda ake ajewa cikin ruwa na tsawon lokaci ba tare da ya lalace ba, muddin ana sauya ruwan. Sai dai kaɗan daga cikin wannan kalar abinci ya kama hanyar ɓacewa saboda ba kowa ya iya shi ba. A yanzu ko a cikin mata sai ɗaiɗaiku, yara da dama a yanzu ba su san ma abin da ake kira tuwon bula ba. Wasu kan danganta shi da tuwon kafa da ake yi da masara. A jihar Maradi, unguwar Limanci, Hajiya Cima Abdu na cikin matan da har yanzu suke wannan sana'a ta tuwon bula, wacce ta gada kuma ta samu amfani mai yawa. Ta yi wa Salisu Isa ƙarin bayani kamar haka.
Gaskiya mu dai gaskiya muna da tsafta. Tunda inda kan shi sai da ka aza san wannan ka yi shi, sai ka wanke ta kanan ka san wanku. Ka zo ka share gindin murhun ka, kan ka zo ka kunna wuta ka yi shi. In ka gama aikin bulan wannan komi da komi duka sarai, sannan kuma Allah ci wannan abin da ke da ƴan hakuko da miye ne, kuma ka wanke ka share wurin, ka ɗauke kayan ka kai ƙofar ɗaki ka ashi.
Ana iya cewa saboda tsaftar mutane ke zuwa sayi wurin kuɗi.
Eh, gaskiya lalle dai ka, saboda ni dai alhamdulillah na yi suna, tunda bula nawa duk wanda sai a ce a ta gidan Hajiya Cima a sai bulanta gaskiya mai kyau ne, kuma ga tsafta ga gyarawa. Tunda duk wanda ya zo ya ga gidanka gyararre ne, tsaftacce ne.
Ba mai wucewa. Tun da haci tun yana jakka guda har ya kai jakka na yi bala.